Ta ɗau cuta kashi na 13. Bismillahir Rahmanir Rahim. Cikin rufin ido Khadija ita ma ta ɗaga hannu ta sauke masa lafiyayyen mari tare da watsa masa jajayen idanunta. Dan Khadija akwai zuciyar masifa. Tsabar kiɗewa da mamakin da ya sa shi su matsaye zuba mata ido kawai. Ta nuna sa da yatsa, jijiyoyin kanta na sake tashi ruɗu-ruɗu. A da dai ka da fi saboda ƙarfin soyayya, amma yanzu kai ma ka san baka isa. Na rantse maka da Allah, ko da za ka kashe ni da duka, sai dai mu mutu tare a wajen ramawa azzalimi. Kai yanzu baka ji kunya ba? Ashe duk abin da kake faɗa min a iya fatar bakin ka suka tsaya. Na dinga wahalar bari a gaban ka, ashe kai ne kake zubar min da ciki saboda kai jahili ne mara ilimin addini. Na yi da na sanin sanin ka a rayuwata da kai. Na yi da na sanin barin iyayena waɗanda ba su taɓa nuna gajiyawarsu a gare ni ba tun daga haihuwa har girma saboda kai. Wani irin kuka mai ƙona zuciya ya sarƙe ta. Ci gaba ta da nuna sa da yatsa tana son yin magana, amma hakan ya gagara. Wata shegiyar shaƙa da ya gama cika tab da zagin da ta masa ya kawo mata. Kafin ta yunƙuri ya buga kanta da bango. Ƙarar azaba ta sake, jikinta na rawa yanda hannun take kan nasa tana kiciniyar ƙwatar kanta, amma hakan ya gagara. Dan gabaki ɗaya haushinta da na kai da ne ya tattara a kanta. Yanda yake jin kansa nan har shi wannan yarinya za ta yi ma wannan zagin, dole ne ya nuna mata bambancin mace da namiji. Sai da ya tabbatar ta galabaita da irin shakar da ya mata sannan ya shiga. Tamkar an aiko sa, ba ta da wani ƙarfi ko da guduwa ce. Don tamkar ma numfashinta na barazanar barin gangar jikinta ne. Cikin abin da bai wuce mintuna 5 ba da fike ji ma Khadija shuka ta ko ina sai jini ke fita. Gashi ta galabaita, ko motsin kirki ba ta iya yi balle kuka. Ga zagi yana mata na rashin mutunci tunda duk wanda ya kalle sa ya san yana cikin matsanancin fushi. Headphones ɗin da ta saka ta cire kunne ɗaya kaɗan dan ta ji ko ya haƙura ya tafi ne. A zabar ta muke jin yana dukan abu kamar mutum yana zage-zage. Abinka da dare gabaki ɗaya gidan amsawa yake. Ba ta san sanda ta zabura ba zuwa ƙofa ba ta buɗe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta ambata, jikinta na rawa. Idanunta gabaki ɗaya waje, ganin fa daga sai zai iya kashe yarinyar mutane a gidanta ya ja mata masifa. Ta sa daga ƙarfinta wajen hankaɗa shi gefe da faɗa. Kai ku kana da hankali yaron nan, kashe ta kake son ka yi ne? Yaro yana bayan uwarsa, ke kuma idan na kashe ta me ya shafe ki? Ko kina da alaka da ita ne? Ya faɗa a zafafe. A'a, Allah ya raba ni haɗa alaka da wannan. Kai dai da ka ji ka gani kai ta kama. Amma magana gaskiya ba za ka yi mun kisan kai a nan ba. Ɗaukata koma can inda ka fito, idan ka ga dama ma ka yi bambaɗar ta, bai dame ni ba. A gida na dai ba za a yi kisan kai ba dan babu mai saka ni a masifa, ina zaman lafiya. Harara ya zuba mata, jikinsa na tsuma, ji yake kamar ita ma ya rufe ta da dukan ma. Sake watsa mata harara yayi da yadda belt ɗin hannun nasa ya shige ɗakin da ta fito. Ita ma harara ta raka bayansa da ita kafin ta nufi hanyar ƙasa, dan ita kan bata ga dalilin da zai sa ta bari su kwantar mata a gida ba. Su kwanar mata a gida, musamman ma Khadija da ke nishin mutuwa. Babu jimawa sai ga ta da mai gadi. Khadija da ke kwance a suma ta nuna masa. Kaga, ɗauke ta ka fita mana ita a gidan. Inda ma zaka taimake ni ka kai ta can bakin titi don Allah, tunda ba wani nisa ba ne ba. Cike da tsoro mai gadi ya ce, Hajiya, bakin titi yanzu a daren nan idan aka kama ni fa? Kar ki manta mace ce fa, wani ma sai ya ɗauka fyaɗe na mata ai. Ba mu da wani zaɓi ai. Ba mu da wani zaɓi ai sai wannan ɗin. Dan wallahi kaga wannan yarinyar ta mutu a gidan nan, kai ma ba za ka sha ba da daɗi ba. Ina da dukiyar da zan iya tsallake ƙasar nan ba tare da an sani ba, an san ma ina na je ba. Wannan mahaukacin da na jajibo ma kaina, wallahi a daren nan zai iya haurewa ya bar garin nan shi ma. Faɗa min wane ne a ruwan? Rawa jikin dauri mai gadi ya fara tabbas. Dan tabbas gaskiya Hajiya ta faɗa. Shi ko idan haka ta kasance ai ya shiga uku. Kwata-kwata watan sa na biyu kenan da yin aure. Amaryarsa na can ya baro ta a ƙauyen su, kuma Hajiya ta san garin su, ko da ya gudu za ta iya saka 'yan sanda su bi shi. Tsaf ya raba Khadija da ƙasa, cikin karkarwar jiki ya sauka zuwa ƙasa da ita. Hashin tuntuɓe yake ga nauyin mutum ko ya ce gawa, dan a yanzu Khadija kan bata da bambanci da haka. Yana sauka da Fik na buɗe ƙofa ya fito, takarda ya jeho ba tare da ya kalli sashen da ya bar Khadija ba. Kar na tashi na ganki a gidan nan da safe, ki je na sake ki saki, abin da zaki tarar a can din ma ya ishe ki daga ki har iyayen naki, wawiya kawai, yar iska. Ai ba a yi macen da za ta maran ta zagan bana barta ba. Idan kina tunanin kin yi na farko kin ci riba, yanzu ba za ki ci ta ba kuwa. Dole ne ki je ki ɗanɗana hukunci mafi tsauri, dan na san rabuwa da ni shine mafi girman bala'i a rayuwarki. Sai dai ki wuce Lagos ki kama ɗaki matsayin karuwa na waɗannan iyayen naki masu kama da kafiran farko, musamman ubanki ba za ki kallon ki zai ba. Daga haka ya koma ciki tare da buɗe ƙofar da ƙarfi sai da Kainat da ke tsaye ga lala tana kallon sa da sauraron sa ta zabura. Takardar ta ɗauka cikin matuƙar mamaki ta ware idanunta, don kuwa da gaske saki ne har biyu ya rubuta. Ita da ke shirin aje mata wajen malamai akan hakan, sai gashi ta samu cikin sauƙi haka. Kai, gaskiya ita ɗin yar baiwa ce shi ma. Wani shegen murmushi ta saki mai ƙayatarwa da sanyaya zuciya. Ba tausayi ko a cikin ranta ta sambaci takardar, ta kashe ido ɗaya ta ce.
Kin zama labari a tarihin rayuwar kai da Khadija. Kar ki damu, ni ma kwanaki 5 rage na biyu bayan ki. Sai dai bambanci na da ke, ni wajen mijina masoyi na abin alfahari na zan koma. Dariya ta sake sa kuma ta dafe bakin ta da sauri ta sauka ƙasa da gudu. Ta sami Dauri na ƙoƙarin buɗe ƙofar falo zai fita da Khadija. Cike da nishaɗi ta saka takarda a cikin rigar Khadija, sannan ta buɗe ma Dauri ƙofar da kanta. Ranta fes, babu tausayi ko ƙanƙani a cikin ranta. Wannan kenan. To sosai Anush ke laulayin cikin nan, gajeji ya ƙi zuwa har kwanaki 2 sun wuce. Kullum cikin kiransa Hajiya Laila take tare yana kama ta a uzurruka. Ganin an tafi sati 3 bai da alamar zuwa, ta fahimci yawo kawai yake da hankalin taron da ya sake kaiwa ƙololuwar ɓaci da ta kasa ci gaba da riƙe abin da ke ranta. Ranar ta yi masa wankin babban bargo a baya tare da tabbatar masa sai ta wulaƙanta rayuwarsa fiye da yadda ya wulaƙanta mutuncin ɗiyarta. Don haka ya saurari sammaci. Ko tari Jeje bai ba a wayar nan. Yayin da Hajiya Laila ke masifa, sai da ta gama tsaf ya ta tsaki kawai tare da kashewa da dariya ce, "Lallai Hajjaji baki san wane ne ni ba kenan. Ni ke canin wai ke wulaƙanta? To bismillah, ga fili ga mai doki. Saura su kuwa. Yarki kuma da ke maganar na shiga mutuncinta, ki tambaye ta, ai tare muka ji daɗin ko hasali ma da kanta take kawo min kanta. Don haka sai ki shirya wulaƙanta da wulaƙanta ta dan a tafin hannuna take, saboda ni bana kaina sai da zakara Hajiya. Ki duba WhatsApp naki, ga sako nan na tura miki, sannan ki shirya taki wulakantar ke da ballagazar yarki kafin ki shirya wulaƙanta ni, kin ji ko? Dan na fahimci kin manta duk abin da namiji yayi ado ne, mace ita ce cikin ruwa tsundum. Na barki lafiya. Idan ta haihu namiji, idan ta haifi namiji a saka masa sunan babanta, idan mace ne kuma Laila. Kar kuma a haifa min bebiya don Allah, ha ha ha." Ya kare magana da wata irin mahaukaciyar dariya ta saka ji cikin Hajiya Laila rawa. Baki ɗaya ma ita ta kiɗime tsabar yadda komai ke neman juye mata, ta rasa ina za ta kama. Da ƙyar dai ta iya kaiwa zaune ta shiga WhatsApp cikin ta na rawa gigitacce ƙara ta saka mai firgitarwa tare da sakin wayar a ƙasa ta silale a sume. Da gudu Anush da ke kwance a ɗaki cikin bargo ta fito. Zubiya ta yi a gaban mahaifiyarta tana mai kwala kiran sunanta da girgiza ta. Babu alamar numfashi a tattare da ita. Baki ta sake buɗewa za ta kwala kiran sunanta. Marar ta yi wata kalar masifar ƙullewa. Da sauri ta sake ta dafe cikinta da duka hannayenta biyu. Azaba ta saka ta kwanciya ta naɗe jikinta waje guda. Hawaye masu zafi na tsaye a idanunta. Shirinta ya sa ta jiyo sautin muryarta daga cikin wayar mahaifiyarta. Sauti ne mara daɗin ji da gigitar da tunani. Duk da azabar da take ciki, haka ta kai hannunta da ke rawa da ƙyar ta ɗauki wayar. Inna lillahi kawai ta iya ambata a zuciyarta, wayar na subucewa daga hannunta. Ɗaukewar numfashinta da yayi da ɓallewar jini daga jikinta tamkar an buɗe famfo. Hajiya Laila ta fara farfaɗowa gabanin asuba, yayin da ita kuma tana buɗe idanunta da ƙyar ta sauke su akan fuskar Anush take kwance. Hawaye duk sun bushe mata a kyakkyawar fuskarta. Ƙarnin jini da lemar da ta cira ciki sa ta zabura a firgice, sai dai da ƙyar ta iya tashi saboda nauyin da kanta ya mata. Ga kuma jiri na ɗibar ta. Ya Allahu, Sadiya ta kira ainihin sunan Anush ɗin da ƙyar jikinta na ɗaukar sabon rawa. Hannu ta kai da niyyar taɓa ta, sai dai ta kasa dan ƙirjinta sai wani irin bugawa yake da sauri da sauri. Ya ta ƙofa ta kwanta daidai da shigowar wasu ƙartan maza huɗu cikin falon, fuskokinsu a rufe da ƙyalle. Dishi take iya ganin su, amma kan bayana ta ƙarfin halin ambatan su wane ne ku ba. Ƙyallen ɗaya daga ciki ya jaye daga kansa, tasa fuskar yana wani kalar tauna chewing gum kamar ɗan daudu. Ya kalle ta sheƙe yana kaiwa zaune tare da kakkaifar wuƙarsa yana jujjuya ta. Wuƙar Hajiya Laila ta zuba ma idanu, sai kawai bugun zuciyarta ya ƙaru. Hannu biyu ta saka ta dafa ƙirjinta, sannan ta fara magana da ƙyar. Na roƙe ku, idan kashe kuka zo yi, kada ku aikata haka. Idan kuma ya zama dole ne, ni ku kashe ni, ku bar min yarinya ta ta rayu. Don Allah ku bar ta. Ko za mu samu mai mana addu'a ni da mahaifanta. Ita ɗin yarinya ce mai raunin ji da kuma gani. Bata san komai ba sai mu da kuma neman ilimi. Na roƙe ku kuma hukuncin da duk za ku mata, duk da ban san laifin da muka yi gare ku ba. Tari ne ya sarƙe mata kasa ci gaba da magana, maimakon su ji tausayin ta sai suka kama dariya. Tare da ɗaukar wayar ta suka shiga kallon bidiyon Anush da Jeje da ke cikin wani yanayi. Sai dai ba a ganin fuskar Jeje ɗin sai Anush. Wani irin ihun shaƙiyanci suka saka ɗaya da ya ƙara ƙarfin bugun zuciyar Hajiya Laila. A take ta fara aman jini. Sai lokacin suka yi kanta, wanda ya buɗe fuskar tasa nan da ke tabbatar da ogansu ne ya riko ta ya rungume ta yana wani abu yana wani irin abu na yin iska da faɗin. A bari ni ma na more a nan, dan na ga uwar da ƴar duk jirgi ɗaya ne. Ba oga Jeje ba ne ba kawai zai sha ruwan wannan ba. Dariya yaran nashi suka shiga, babu alamar tausayi a tattare da shi. Ya ba ma yaransa umarnin zuwa su bincike gidan, duk wani abu mai muhimmanci su kawo masa shi. Shi kuma ya shiga aikata shedanci da Hajiya Laila da ita tuni ma ta fita a hayyacinta dan zuciyarta ta buga. Ko a lokaci ɗaya da ya ɗaga daga jikinta ma da alamar ya yi halin sama, amma babu ko tausayi da imani tattare da shi. Da alama ma bai san ma ta rasu ba tsinan nan. Raba jikinsa da nata da ya da dawowar yaransa da tarkacen hannunsu.
Na takardu da na wasu abubuwa daban-daban masu alaƙa da dukiya, sai kuɗi da ba su wuce 200K ba da suka samu a gidan. Cikin yaran sa wani ya so haike ma Anush ɗin shi ma, amma ganin jinin da ke fita a jikin ta ya sa shi haƙura cike da takaici ya shure ta a ciki da shegen takalminsa yana faɗin, "Shege yar baƙin ciki." Komai sai da suka tattare har wayoyin su, sannan suka kunna candles guda biyu suka ajiye a kusa da kafet da kujera. Ba su fita har sai da wutar ta fara kama kujerar sannan suka gudu, lokacin ana ta kiran sallar farko ta asubahi. Ƙauri da hayaƙin wuta ne ya fara kai hankalin mutane masu fitowa sallar asubahi. A take aka fara binciken ta ina hayaƙin ke fitowa. Kafin hankali ya kai ga gidan, wuta ta fara ci sosai. Kusan gabaki ɗaya rukunin gidajen wajen aka ruɗe ta har mata sun fara fitowa a guje da yara. Kafin ka ce me an balle ƙofar gidan da ƙyar aka shiga. Ta ko ina ƙoƙarin kashe wutar ake yi don iya falon kawai ta kama bata fara zagaye gidan ba. Dalilin wani ma'aikacin 'yan kwana-kwana da ke anguwar yasa aka samu nasarar isowarsu da wuri, dan shi waya zuwansu ya ba da gudunmawar samuwar nasarar kashe wutar akan lokaci, yayin da aka fito da Anush da Hajiya Laila cikin su duk a sabule, ko iya shaida su ma ba a yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan tashi hankali da ba a taɓa ganin makamancin sa ba a unguwar. An wuce da su asibiti duk da ba a da tabbacin ma suna numfashi. Yayin da kuma mutanen unguwa ke faman koke-koke. Dan Hajiya Laila mutum ne kirkici, sannan Anush yarinya ce mai tarin natsuwa da kuma hankali. Sannan a dunkule ma rayuwarta abar tausayi ce ga duk mai imani, kasancewar ta bebiya ga raunin gani, ga rauni na kasancewar ta ɗiya mace. Kai ko da maƙiyin su a yau hankalinsa tashi yake. Gashi babu wanda ya san dangin su sai gwaggo, kuma ita ma Allah ya mata rasuwa. Sai kuma wanda kowa ya san Anush za ta aura, wato Jeji. Don haka ma wanda suka dan san shi, musamman wanda da Hajiya Laila ta wakilta suka amshi kuɗin auren Anush ɗin, hankali tashi suka nemo su a baya tare da faɗa masa ya maza ya zo, su Hajiya Laila sun yi gobara. A matuƙar hargitsa Jeji ya iso anguwar, haka ya tabbatar da dama yana gari babu wata Kaduna da ya je, amma da yake su ba su san komai akan batun ba sai tausayin yadda yake kuka ana riƙe sa kamar wani mace yan anguwar suke. Da ya je asibiti ya ga sa Anush kuwa sai ya yanke jiki ya faɗi wai ya suma. Sai da aka yi fa masa ruwa tare da bashi gado, dan da gaske razana ya ganin Anush bata mutu din ba, bata mutu ba ita, sai dai bata san inda kanta yake ba, tana cikin wani irin hali mai wahalar fassara. Jeje shine ya zama tamkar dan uwa na jini wajen jana'izar Hajiya Laila, dan shine akan gaba, sannan shine ma ake ma gaisuwa, shine ya kawo 'yan sanda akan shi bai yarda ba sai an bincike an tabbatar da dalilin gobarar da alamu da yawa suka nuna akwai lauje cikin naɗi. Ba komai ya saka Jeji yin hakan ba sai tsoron kar Anush ta rayu al'amari ya zama wani abu daban. 'Yan sanda sun yi bincike akan kes ɗin, yayin da cikin ikon Allah suka samu wani ɗan alama da ya saka su jin cewa lallai maganar Jeji na da ƙamshin gaskiya. Don haka suka jajirce kan son binciko komai a zahiri. A zahiri Jeji na sake a ingiza su da tsayawa tsayin daka akan binciken. A baɗini ko hankalinsa tashi yake da bin matakin toshe komai da zai bayyana gaskiya. Tsabar son a yanda a yadda da shi ya kawo iyayen ƙarya nan da ya ɗaura masa aure da Anush don ya tabbatar musu da kowane hali take shi dai yana santa. An jinjina ma wannan sadaukarwa ta shi ƙwarai da gaskiya a unguwa, duk da ma auren an ɗaura shi ne kawai bayan idar da sallar magriba kamar yadda ya buƙata tare da waliyansa na ƙarya. Komai na Anush ya koma ƙarƙashin Jeji ba tare da sanin kowa na shi ba. Don hata an san jin yadda aka yi idan sun so yin magana ma da shi baya yarda, sai ma ya hau musu kuka akan shi su bar shi kawai ji da abin da ya dame su. A haka Anush ta kwashe tsawon shekara kusan ɗaya a kwance a asibiti. Da ko'ina al'umma na kawo taimako da gudunmawa, duk kuma abin da aka ba da kai tsaye asusun Jeji yake tafiya. Duk da dai ana cire wasu a hidimar asibitin. Tana da shekara 1 da wata 3 likitoci suka ba da shawarar fita da ita ƙasar waje a yi mata aiki. 100% Jeji ya yarda da batun, har ma an fara shirye-shiryen hakan, sai dai kwanaki 3 da yin maganar Allah ya mata rasuwa. Ta rasu idanunta kyam akan Jeji tana hawaye. Yanke jiki Jeji ya faɗi a wajen, sai da doctor ya tsaya kansa ya farfaɗo yadda yake wani irin kukan tashi hankali dole ka tausaya masa. Don har ga Allah da gaske kukan yake yi. An kai Anush makwancinta na gaskiya. Jeji na a wani hali bai kuma samu kansa ba sai washe gari, kamar yadda ya zama komai a yayin rasuwar Hajiya Laila, a ta Anush ma dai shi ke amsar gaisuwa har aka addu'ar uku. Bayan ƙura ta lafa ya ɗan cigaba da zuwa unguwar har bayan wasu watanni. Don haka gidan sa Anush ya gaba da kasancewa a ƙarƙashin kulawar 'yan sanda da kuma dattijan unguwar. Jeje ma da ke zuwa jefi-jefi ya rage zuwa. Watan ta 7 da rasuwa ya haɗu da Halima, kyakkyawar yarinya mai kama da Larabawan Sudan. Don Halima ba fara bace ba, sannan bata kasance baƙa wuluk ba. Mace ce har mace a tsaye da sura ga kyawun fuska ta ko mace ta kalle ta sai ta sake kallon ta. Halima dai ƙawa ce ga Rabi'a ƙanwarsa. Department ɗinsu ɗaya a FCE. A wata ranar babbar sallah ta je ma Rabi'a yawo gida suka ci karo da Jeji a ƙofar gida. Cikin masifa ya ɗago a zatonsa a cikin ƙannensa ne, amma sai ci karo da Halitta da ta nemi gigita rayuwarsa. Don kuwa dai sun matsayi har Alima ta gama magiyar ba shi haƙuri, bai ma san tana ba. Sai da Rabi'a ta taɓa shi ya dawo hayyacinsa. Bai iya cewa komai ba face gyaɗa kai kawai tamkar wani dolo. Bayan shigewar su gida, shi ma ya shiga, shi ba ya fasa fitar ya koma ciki. Zama ya falo tare da su, dukkan wani motsin Alima akan idanunsa, tun ma bata farga ba har dai ta tsargu. Al'amari kamar wasa sai ga magana ta zama babba. Dan lokacin da Alima da ƙanwarta suka tashi tafiya, sai Jeje ya dage akan zai kai su gida. Ba dan ta so hakan ba ta amince aka tafi da Rabi'a suka maida su gida. Wannan shine sanadin da Jeje ya san gidan su Alima. Bayan sun dawo gida kuma ya tutse Rabi'a da tambaya akan Alima. Ita ko ta sanar masa komai. Tun daga lokacin Jeje ya koma kai Rabi'a makaranta da kansa. Yakan je kuma.